Annabi ya faɗa ƙarara sallallahu alaihi wasallam, ya ce la'ana Allahul muhallila wal muhallala lahu. Allah ya tsine wa duk mutumin da ya saki mata ya haɗa kai da wani ya aure ta dan ya sake ta shi ya aura, da wannan ɗin da wanda ya auren duk Allah tsine musu albarka. Nassin hadisi ne, hadisi kuma ingantacce. La'ana Allahul muhallila wal muhallala lahu, da wanda ake so a halattawa da wanda ya halatta ɗin shi wanda ya aura, duk Allah tsine musu albarka, da nassin hadisi. Kun fahimci wannan abin da kyau? Da wannan ne malamai suka ce, kamar Ibn Qudama, gashi na rubuto abin da ya faɗa cikin Almuguni, ya ce wa jumlatuhu anna nikahal muhallil haramun batilun. Auren wannan wanda ya aura dan ya sake ta wani ya aura, auren ma haramun ne, batilun. Kowa san batilun aiko, fa salatuhu batilatun, ko cikin kawaidi, ko ba haka ba? Auren batil, batacce ne ma gaba ɗaya. Yace fi qawli ammati ahli ilmi, cikin maganan malaman ilimi kuma amma gaba ɗayansu, minhum daga ciki akwai Alhassan al-Basri wa Ibrahim an-Nakhai wa Qatada bin Di'amat as-Sadusi wa Malik ibn Anas wa Layth ibn Sa'ad wa Thawri, Sufyan ath-Thawri kenan, wa Ibn Mubarak wa Shafi'i. Duk waɗannan malaman sun ce auren gaba ɗaya babu shi. To saboda ka zaman da suke ma zaman haramun ne, balle ka ce ya ci amana. Kun fahimci wannan abin da kyau? Yanzu an ci amanan Allah da manzo ne, ba kai ba tukunna. Kuma yana zama Allah na tsine mishi albarka, kai da kake fushi an ci amanan ka, kai ma Allah tsine ma albarka. Kun fahimci wannan abin da kyau? To akan double ko yawwa, to akan haka.